Baba! Ais, ya yi kasance a wannan wajen kuma?
Ku shiga ciki maza gabaki ɗayanku.
Ku ja mota mu je. Maza a hanzarta.
Na ce ba shugaba, wancan jami'in yana fuskantar horo mai matuƙar tsananin gaske. Ya kamata a sassauta.
Shi ne ya buƙaci ai a masa horon mai tsanani. Me yasa ya zo nan? Ya karɓi kwantiragi.
Ya rantse min cewa shi samsam ba kwantiragi ya karɓa daga Indiya ba. Sun yi magana da wasu daga cikin mutanen kama. Ya kamata kaga a kalli halin da yake ciki, a taimaka wa rayuwarsa.
Ni fa mutum ne da na kasance mai matuƙar sauƙin kai. Ba na taɓa yadda na aikata wani zalunci. Amma idan suna da damar dakatar da mu akan addinin da muke, mu ma muna da dama.
Amma baka ganin yayi hakan ne a bisa ga rashin sani?
Kana ganin sa ya samu ƙwarewa sosai. Matsayin mejo yake da.
Ba na yin jayayya.
Idan har mun ɗauki layi ɗaya na yaɗa addininmu, ina ganin babu amfanin su ce za su dakatar da mu. Tsawon shekara 8 kenan, Pakistan ta yi ta gama. Yanzu kuma ƙasar Indiya. Lallai ka rage tausayinsa. Ko da wasa kaka yadda, maganganun da yake gama su raunata zuciyarka.
Dan Allah Ramis, kai haƙuri, zan yi maka bayani.
Tafik, me yasa kake aikata haka ne a gare ni? Dan kana matsayin baffana sai ka dinga rayuwa da ɗagutai kuma ka hana mu mu kawo ƙarshen rayuwarsu. Za mu kwashi manyan zanubai, wanda hakan ba zai sa in yafe maka ba.
Amma dai koma menene, bai dace a ce ka sheƙe su ba.
Huɗubarsa ta yi matuƙar tasiri a zuciyarka. To amma zan yi maka uzuri kasancewar tun kafin yanzu na san kai ɗin mutum ne mai rauni.
Ko da na kasance mai rauni, ina gane abin da yake mai kyau da mara kyau.
Tafik, ina son ka sani cewa idan da abin da muke ba mai kyau ba ne, da ba za mu taɓa kawo wannan lokacin da muke ba a yanzu. To amma wannan gaskiyar ita ke dafa mana. Ba kai tunanin haka ba? Dukkaninmu ba ma da wani da yake taimaka mana sama da Ubangijinmu mai girma. Ta ya mutanen da ba sa ƙaunar mu suke ja da addinin da muke karantarwa a kansa, za ka yadda ka ba su amana? Tasu ma ba su iya su riƙe ba, kullum cikin cin amana suke. Na zaɓe ka matsayin wanda ne da shi. Kulawa da wancan ɗagutun ba wai yana nuni ne da ka ba mu matsala akan abin da muka sa gaba ba, amma gaba ɗaya tunaninka yanzu ya karkata a kansa. Ina da yaƙini akan wannan kayan masu tarasa ce. Idan ban da soyayyar da kake gwada masa, da duk ba zai samu damar ci mana mutunci ba. Amma har yanzu jiji da kansa na nuni da cewa shi ne akan daidai. Mu abubuwan da muke aikatawa duk gaba ɗaya zalunci ne. Lallai ka sani cewa addini na shine addini mai girma, kuma kan na kare addini na, kai ma zan iya ɗaukan mataki a kanka. Tun da fari ka yi ƙoƙari ka zara wannan baƙin tunanin da ya sa maka. Hakan ne kaɗai zai zaunar da mu lafiya cikin mutunci ba tare da cin amanar juna ba. Mu ci gaba da rayuwa. Da kyau, da kyau.
Kana buƙatar zama sadauki ba? Da ita za ka dinga amfani. Ka gani ba, shi ma yana son ya hidimta domin ya samu babban rabo. Kada lokaci ya zo na yi alfahari da shi sama da kai.